بمنه وفضله وتوفيقه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وداعي الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأتباعه. وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Rabi Atiku, wanda aka fi sani da masallacin Sheikh Abbas Muhammad Jiga a nan Rabi Atiku a cikin wannan gari na birnin Kebbi, Kebbi State. Ba zan komai ma sai don sauraron muhadara wacce babban malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kadinga hafizahullahu ta'ala zai gabatar. Kuma kamar da sanarwa ta gabata, injiniya Sheikh Imam Imrana Usman Usman shi ne wanda zai ta'alikin wannan wato karatu. To masha Allah, to Imam ya ce Sheikh ta aka bugari shi ne zai yi ta'alikin. To Sheikh ya ce baban shi ne gaba ɗaya. Haka. To Allah ya saka da alheri. A taƙaice Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ana mishi lakabi da Abu Ismail, wanda yake babban limamin Juma'a na wato masallacin wato Energy Cycling Airport Road Abuja, kuma babban limamin masallacin Juma'a da ke Kafe FCE Abuja, masallacin da aka fi sani da masallacin Distinguished Senator Aliyu Sani, sannan kuma limamin masallacin Garki Village Abuja, sannan sakatare na wakil kwamiti na FCE Abuja, sannan malam magidanci ne, yana da mata guda huɗu tare da 'ya'ya 37.
Kawo wannan.
Allah ya ƙara malam lafiya, shi sa aka yi mashi lakabi da Abu Iyad. To Allah madaukakin sarki ya ƙara rayuwa albarka a kan Allah, Allah kuma ya ƙara rayuwa albarka. Insha Allah ta'ala shi ne zai gabatar da wannan muhadara fadlu wato
Ashiru Dhulhijja.
Ashiru Dhulhijja, wato falalar kwanaki 10 na farkon Dhulhijja. Haka aka kuma Allah ya baku jagora. Allah rahman Nura Sani ne yana nan. To, masha Allah. Malam ya ce akwai abubuwan na manta cikin malaman da suke mana, akwai Malam Bala ATV, kafarar sakatare na Ministry of Religion Affairs. Sannan akwai shi Sheikh Ibrahim bin Usman, akwai Sheikh Ishaq Bugani, da sauran manyan malaman, akwai Sheikh Zubairu Ibrahim Asada, sauran manyan malaman da suke wannan wuri, muna masu fata alheri da barka da zuwa. Za a akar makalla, bismillah.
Wannan yana yi. Ko ajewa aka yi a wadatar. Yawwa, shi ke. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana arzikin kawowa wannan lokaci, kuma ya azurta mu da haɗuwa a wannan babban masallaci wanda ake jinginawa babban malaminmu a Fadilatu Sheikh Abbas Muhammad Jega, wanda ɗaya ne daga cikin manyan masallatai wanda Allah ya sanya albarka a ciki, aka daɗe ana gwagwarmaya ta sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malumanmu lafiya, ya ƙara musu albarka. Kasancewar a lokacin magariba ba lokaci ba ne mai tsawo, zan so mu ribaci lokacin 'yan kalmomin da za mu faɗa ya zan mun faɗa. Idan aka yi magana akan kwana 10 na Zulhijja ko farkon Zulhijja, ba baƙon abu ba ne. Abu ne da nake ganin kowane masallaci yana maimaitawa a wannan lokaci in ya zagayo. Baya ga haka nan ma, a lokacin hutubobi, limamanmu masu albarka, alhamdulillah, suna mai da hankali a ainihin kan wannan gaba su yi ta bayani. To duka muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To yana daga cikin wato falala ta Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa, sai ya ware wasu lokaci, Allah sai ya fifita su akan wasu lokaci. Wani lokacin ya fi wani lokacin daraja a lokacin yini, wani lokacin ya fi wani daraja. Hakanan a cikin sati, wato wata rana ko wasu ranaku sun ɗaran ma wasu. Hakanan a cikin wata wasu kwanaki sukan ɗaran ma wasu. Hakanan a shekara akan samu wani lokaci ya zama ya ɗaran ma wani lokaci. Wannan yana daga cikin falala ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya sanya wa bayinsa mawasim litta'at. Allah ya sanya wa bayinsa lokuta domin yi masa da'a. Misali Ramadan, misali Zulhijja da dai sauransu. Kaga lokuta ne wannan dan me yi wa Allah ainihin da'a. Wannan daga cikin falala ta Ubangiji ainihin ga bayinsa. Don me bayi su yawaita aikin ƙwarai. Ana gama Ramadan sai a ce maka sittu Shawwal. Daga Shawwal sai a fara magana kan aikin haji. Ana gama aikin haji sai al-Muharram, sai a falalan kwanakin nan na al-Muharram. To haka dai ana gama wannan, wato Allah yana daga cikin hikimarsa da falalarsa ya sanya mana lokuta wanda za mu riƙa ainihin yi wa Allah da'a. Sannan muna munafasa, muna rige-rige, muna wato gasa da juna wajen kai kan wurin Ubangiji. Da wannan kaga duk da cewa akwai waɗanda har lokacin ya wuce ba su amfana. Ana ganewa? Akwai wanda kwanaki ne masu falala, amma har su zo su wuce babu abin da yake amfana. Wani ma bai amfana ba, bai amfanar ba, hasali ma sai dai amfani da lokacin ya cutar da wasu. Allah ta'ala ya tsare mu. Lalle babu ko shakka watannin da Allah ta'ala ya fi so su ne watannin na masu alfarma. Akwai watanni na musamman wanda su Allah ya fi so, wato su ne waɗannan watanni masu alfarma.
Ai wanda wannan.
Don haka akwai watanni na musamman wanda su ne watannin da Allah ta'ala ya fi so. Kwanakin da Allah ya fi so a shekara su ne kwanakin nan na watan Zulhijja, wato 1 zuwa 10 ga watan Zulhijja, kuma su ne kwanakin da Allah ya rantse da su, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin littafinsa mai tsarki. Allah yake cewa wal fajri wa layalin ashar. Allah ya ce yana rantsuwa da kwanakin nan guda 10.
Abdullahi dan Abbas, turjaman al-Qur'an, ya ce su ne ashiru Dhulhijja. Ashiru Dhulhijja su ne kwanakin nan 10 na ainihin watan wato Zulhijja, su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin rantse da su. Haƙiƙa mafiya falala a kwanakin wata, mafiya falala a kwanakin wata ko a kwanakin shekara gaba ɗaya, ko ka ce a kwanakin duniya gaba ɗaya, ayyamud duniya, haka malamai suke cewa afdalu ayyamid duniya, mafifitan ranaku a duniya gaba ɗaya su ne waɗannan kwana 10 na Zulhijja, kamar yadda hadisi ya zo daga manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce afdalu ayyamid duniya ayyamul ashir. Annabi ya ce mafiya falala, mafiya fifiko a cikin kwanakin duniya gaba ɗaya su ne waɗannan kwanaki na 10 Zulhijja. Duk da wasu malamai suna ganin cewa kwana 10 ƙarshen Ramadan su ne suka fi, amma babu ko shakka waɗanda suka haɗa hadisan suka haɗa bayanan, idan ana magana akan darare dare, to dararen 10 ƙarshen Zulhijja su ne suka fi gaba ɗaya. Amma idan ana magana akan yini, to yinin kwana 10 na farkon Zulhijja su ne suka fi. Wannan shine haɗa ilimi da malamai suka yi. To muku almajirai, a duk lokacin da aka samu ilimi an iya haɗa shi wuri guda an ba mu shi haka da sauƙi, to mukan karɓe shi ba tare da ainihin mun ja dogon ja ba. Wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ayyamid duniya, kwanakin da suka fi gaba ɗaya a duniya su ne kwanakin nan 10 na Zulhijja. Babu shakka hadisi ne ingantacce, ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1133, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 3853. Haka nan idan ka duba Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi na 1150. Don haka waɗannan su ne kwanaki mafiya falala, kwanakin farko na 10 Zulhijja. Abinda zai baka mamaki shine wani musulmi, wata musulma, sai waɗannan kwanakin su shiga su fita, an yi bayani a mimbari, an yi karatuttuka a masallaci, malamai sun yi nasihohi a kai, amma kwanakin sun shiga sun fita, bai ma san sun shiga ba, bai ma ko san sun fita ba. Kaga wannan ba ƙarama asara ba ce. Annabi Muhammad ya ce mafiya falala a kwanakin duniya gaba ɗaya, bi ma'ana kwana 360 nan na shekara, waɗannan kwanakin sun fi. Ya kamata musulmi ya tari waɗannan kwanakin, ya baza komarsa, ya nemi waɗannan kwanakin don ya amfana da su. Akwai kuma wanda ya san sun zo, ya ji huɗuban liman, ya ji bayanai, amma ko a jikinsa, kamar dai ka ce ba da shi ake ba, kamar ka ce ba da shi ake ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka waɗannan kwanaki kwanaki ne masu falala, kamar yadda aka samu hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min ayyamin a'azamu inda Allahi, babu wasu kwanakin da suka fi girma a wurin Allah, wala ahabba ila Allah, ba kwanakin da Allah ya fi so, wato al'amalu fihinna, a tsaya a yi aiki a ciki, a tsaya a bauta wa Allah, min ayyamil ashiri, fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Waɗannan kwanaki 10 su ne kwanakin da Allah ta'ala ya fi girmama su, su ne kwanakin da Allah ya fi so, kwanakin nan guda 10. To yanzu an gaya mana falalarsu, shikenan mun ji? A'a, sai Annabi ya ce fa'akthiru fihinna min at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlili wat-takbir. Ku yawaita faɗin subhanallah, ku Ku yawaita faɗin alhamdulillah, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, ku yawaita faɗin Allahu akbar. ‘Yan uwa, musamman matasa, mu kiyayi zaman banza. Eh? Mu kiyayi mai zaman banza, zaman kashe wando, zaman gulma, zaman izgili da addini. Yau an wayi gari ‘ya'yanmu, ‘ya'yan musulmi sun hutar da arna, suke zagin addinin a madadin arna. Wani lokaci arna na koyan zagin musulunci ne a bakin ‘ya'yanmu. Yaro ya zauna a dakali da abokanansa, malamin addini ya wuce, ƙila ya girmi ubansa, sai ce malamin nan mai ɗan gemun nan, mai ɗan gemu, saboda wulakanci, malamin nan mai ɗan gemu, ko malamin nan mai kaza, ya ɗauko wata kalma ya zage shi. Kuma irin waɗannan rashin mutunci da fitsara ba inda yaranmu suka koyo shi sai a wurin 'yan Kannywood. A to ba haka ba ne? A wajen 'yan fina-finan Hausa. Duk wata ƙungiya mai rusa tarbiyya, kada ku yadda a kafa muku ita a garinku. Za ku yi ta ganin masifu iri-iri. Ana ganewa? A izgili da addini, a zagi musulunci, a mai da addini wasa. Allah fa bai yi mu ba sai da mu bauta mai, amma sai a mai da addini mai wasa da wargi. Ya ce ma ga nan an yi rashin lafiya ta ƙarya, rashin lafiya ta wasa, an jima a ce an mutu, amma mutuwar wasa. Wai mutuwa ce, mutuwa ce, mutuwar wasa. Don Allah ka duba, wai mutuwa aka yi, amma mutuwar wasa, mutuwar ƙarya. Sai a je a ɗauko limami na wasa, wai liman ne na wasa, limamin ƙarya, makara ta ƙarya ta wasa, likafani na ƙarya na wasa, gawa ta ƙarya ta wasa. Sai a zo a aje a gaban liman. Yanzu sallah da tafi komi girma a addinin nan, ka cire tauhidi, ba shine sallah ba. To yau gashi 'ya'yan musulmi za su yi sallah ta wasa. 'Ya'yan musulmi amma za su yi sallah ta wasa. Ga limami na wasa na ƙarya, sai limami ya zo gaban gawa ta ƙarya sai ce Allahu akbar. Wato Allah ma ya shigo cikin wasan, shi ma sunan shi ya fito. Idan ya ce Allahu akbar, shikenan yanzu sai gawa ta leko ta ji wake magana. Gawa ta leko ta ji wake magana, sai liman ya falfala a guje, rawani yana faɗuwa. Wallahi wannan abin yana fidda mutum daga musulunci. Ka karanta littafin al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, yana fidda mutum a musulunci. Wani zai ce ai da wasa muke, wasan kwaikwayo ne. Shi yasa Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Aka ce annabi tambaye su, da Allah kuke wasa? Allah ne abokin wasan ku, Allahu akbar. Ya da annabi Muhammadu kuke wasa? Da ayoyin Allah kuke wasa? Allah ce la ta'tadhiru, kada ku ba da wani uzuri ko hanzari, kada kafarto ba da imani ko. Ya jama'a, bai yiwuwa addini ya koma wasa, ba daidai ba ne. Kuma don Allah, idan da Kirista suka yi haka, me za mu ce? Kirista sun zagi mai addini. Yanzu waye suka zagi addini? Musulmai. Yanzu idan yaro yana ganin mutuncin liman, ya fito sai ya gamu da limamin unguwarsu, abin da zai ɗauka da ya ɗan bashi tsoro yadda gawa ta bashi tsoro da zai falfala, shi ma da ya ɗan fur liman zai ne zai falfala, zai sheƙa guji. An cire mutuncin addinin. Duk wani abin da ke da daraja dai ai bai kai Allah ba, ko ba haka ba? Shi ma an yi wasa da shi.
Wallahi jama'a, mu sani lokacin mu Allah zai tambaye mu akai. Lokacin mu Allah zai tambaye mu akai. Wannan na yi mana ɗan tsokaci ne musamman a ce ga abin da aka samu, amma sai ka ga gungun matasa mutum 5, mutum 10, babu abin da suke yi sai aikin banza, zaman banza. Kuma Allah ya jarabce mu a wannan zamanin, mun jarabtu da kanmu. Ce maka wani ya tsaya latsa-latsa wai zai yi kuɗi a waya, kuɗin kaza, kun dai san abin da ake ciki. Malam ba Yahude, idan ba Yahude yana so ku kafurta, sai ya bullo da wani abu ya sa kuɗi a ciki. Kawai in baka gane karatun ba dan zan wuce ne ka kalli ƙwallo. Idan yau ba Yahude yana so wani abu hankalinku ya koma kai ba ƙwallo ba, sai ya zuba kuɗi a can da yawa, duk sai hankalinku ya can. Yanzu yaro nawa ne yake ganin ba sai yayi makaranta ba zai yi kuɗi tun daga crypto nan ana sako mai dala. Ba Yahude, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba su ƙyale. Allah ka gyara zuciyar. Don haka ya ku ƴan uwa, a waɗannan kwanaki mu yi duk wani abin da zai karkata mu zuwa ga Allah, mu riƙe harasanmu. Idan kwanakin nan suka zo, mu yi aikin da Allah ta'ala zai ba mu lada. Hakika waɗannan kwanaki masu daraja da waɗannan darare masu girma sun ƙunshi alkhairai da dama. Alkathiru min alkhairat, alkhairai da dama. Da wannan muke cewa badiru ila a'malin salihatin, kowa yayi iya gaggawa abin da yake iyawa a wannan kwanaki 10. Ayyukan alherin suna da yawa a wannan kwanaki 10. Matasa, ku shirya wa kanku zuwa prison, ku yo ziyara, ku yi wa'azi, ku je ƙauyuka, ku yo ziyara. Wani an kai shi prison akan laifin da yake na bashi ne, ku ceto shi, ku je da lauyoyi matasa. Idan ba crime ba ne babba, kuna iya ceto ɗan uwanku, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yaye wa mumini bakin ciki a nan duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki ranar tashin alkiyama. Wani gata ne ba ya da shi, amma laifin nasa bai kai ba. Ku zagaya asibitoci, ku yi taimako, ku yi wa'azi, ku yi nasiha, ku zagaya wurare a cikin wannan kwanaki 10. Duk inda ka san mara lafiya kana da dama, je ka gaido shi. Duk inda ka san wani aiki da za ka yi ka samu wani abu gaban Allah, ka je ka yi. Ka zauna tun yanzu ka yi wa kanka tsari, a kwanaki 10 nan ga abubuwan da nake so in yi, zan sada zumunci, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza a wannan kwanaki. Ka tsara wa kanka. Musulmi shi ke tsara wa kansa tsari. Bai yiwa ce rayuwar musulmi babu shedul, babu nizam, bai tsara komi ba. A'a, ka samu abin da za ka tsara. Allah ka sa muna da rabon gani. To waɗannan kwanaki musulmi ya dace ya fuskance su da abubuwa kamar haka. Abu na farko shine at-taubatu sadiqa, tuba ta gaskiya. Kafin kwanaki 10 nan su zo na Zulhijja, ka yi tuba, tuba na gaskiya. Nan ba sai an ce kowa ya tashi bayani ba, kai ka san tsiyar da kake tsulawa, ni ma na santawa. Kowa ya zagaye sulhu da Ubangiji, ya nemi sulhu da Ubangiji, ya daina. Kowa ya san abin da yake yi, ya nemi yadda za a yi kuɓuta. Sannan ka samu al'azmul jad wal akid, ka samu niyya mai ƙarfi alar ruju'i ila Allah, cewa daga yanzu zaka dawo wajen Allah, zaka zama nawa, zaka zama kai na Allah ne, maimakon ɗan duniya zaka zama ɗan lahira. Allah ta'ala ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Ka duba yanda ake yi, bawa ya aikata zunubi, idan ya tuba sai a share. Wato Allah yana son mu da alkhairi. Bawa zai yi zunubi, ya dawo ya tuba a share, kuma a bashi ladar tuba. Wani aiki sai Allah. Amma duk da haka wani fa sai ya je wuta. Allah ka saba mu ba ne. Don haka ko a ƙasa yana daga cikin sirrin zaman lafiyar ƙasa a samu abubuwa kamar haka. Tun nan duniya a samu mutanen wannan gari ko wannan ƙasa masu yawan tuba ne, masu yawan mai yawan tuba zuwa ga Allah, to za su samu zaman lafiya a duniya da lahira. Yawan tuba, yawan istighfari.
Yawan neman afuwar Ubangiji. Abu na ɗaya, kamar yadda muka ambata, shine tuba, tuba ta gaskiya. Wannan shine abu ainihin abu na ɗaya. To sai abu na biyu, wal azmul jad ala iktinami hadhihi al ayyam. Mutum yayi niyya, ƙarfafaffen niyya ta gaske akan cewa zai ribaci waɗannan kwanaki. Wala Allah kuna jin Hausa wata iri. In na zo nan sai ina jin ce to wai yaya ake ne? Eh? Iko sai Allah. To ai ina ganin kamar cewa na zo wajen ƙarshen Hausa. Na ƙure inda eh? Allah shiga mata mala. To Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, dan na san Sokoto, Zamfara, Kebbi, idan kuka yi Hausa sai mun koma dictionary. Eh? Yawwa, to lallai taku tana mana tsauri, amma in dai kuna ganewa shikenan. To don haka mutum yayi al'azmul jad, yayi azama wadda take azama ta gaskiya, ta da gaske akan me ribatar waɗannan kwanakin, zai ribace su, zai amfana da su. Jama'a muna ganewa? Bahaushe yana cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Na yi Hausa daidai ko? Yawwa. Don haka ba wai sai kwana 10 sun zo ba, yau ne za ka yi tsari, to ka yi niyya za ka ribaci waɗannan kwanaki, za ka yi abin da ya dace. Idan da Allah zai karɓi rayuwarka baka kai ba, sai ya baka ladan wannan aikin. Ana ganewa? Ka tsara abubuwan da za ka yi, za ka ziyarci gidan marayu, za ka ziyarci kaza, za ka kai wa iyayenka, za ka ziyarci iyaye, za ka ziyarci dangi, za ka yi abubuwa, ka tsara, sai kuma Allah ya sa baka kai ba, sai a cika maka wannan ladar da kai wannan kyakkyawar niyya. Jama'a muna gane wannan? Saboda ka kunso niyya mai girma. Don haka musulmi ya niyya ainihin mai ƙarfi akan raya wa'annan kwanaki. Domin Allah ta'ala yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal musinin. To wannan wato yana daga ciki, ba shi kadai ba ne, abubuwan suna da yawa, amma guda biyu kenan. Na ɗaya, niyya mai wato tuba zuwa ga Allah. Na biyu, sa niyya mai kyau cewa zaka ribaci wayannan kwanaki. Abu na uku da zaka shiga wannan kwanaki da shi a taƙaice shine albudu anil ma'asi. Albudu anil ma'asi, wato nisatar sabo. Nisatar me? Sabo. Kar a wayi gari a wannan kwanakin kana da niyyar sabawa Allah. A'a, kafin kwanakin ma kai nesa da sabo. Idan baka gane ba, gulma, gulma da mata ke gulma, yanzu maza sun hutar da su, maza ke aikin. Da mata in ka ji an ce gulma to mata ake magana, yanzu ko maza sun fi mata gulma. A to ba dole ga mana gaskiya ba, ba a gulman ne? Duk mutumin da bai shagaltar da kansa ba da bin Allah, ba dole shaidan ya bashi aiki ba? Ai dama ko kana cikin aikin Allah ne ko kana cikin aikin shaidan. Allah ka gyara zuciyarmu. Sabo shine asbabul budi anillah. Babu abin da yake nisa tabawa daga Allah irin sabo. Ba abin da yake sa Allah ya jefar da mutum daga rahamarsa irin sabo. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Idan kuka nisanci manya-manyan zunubai waɗanda aka hana ku, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum. Ƙananan ma za mu kankare ku, za mu kankare muku. Wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce za mu shigar da ku mashiga mai daraja. Allah ka sa mu za mu samu wannan. Falalan kwanaki 10 na Zulhijja a gurguje ko a taƙaice. Na ɗaya daga cikin falalan waɗannan kwanaki 10 dai Allah ya rantse da su. Aqsama Allahu biha, Allah ya rantse da waɗannan kwanaki a cikin littafinsa wato mai girma. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashri. Ai mun ji bayanin wannan a baya ko? Duk abin da Allah ya rantse da shi da irin wannan girmama shi ya nuna maka falalarsa da ainihin darajarsa. Abu na biyu, anna hal ayyamul wato al ma'lumat allati shara Allahu fiha dhikru.
Su ne kwanakin nan sanannu wanda Allah ya shar'anta ambatansa a ciki. Allah ta'ala ya ce li yashhadu manafi'a lahum. Mutane su je aikin haji dan su halarci amfani da za su samu na bautar Allah, na kasuwanci, na sanin malamai, na sanin ilimi, na ainihin ƙarin imani da dai sauransu. Wa yadhkuru smallahi, sannan su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a kwanakin nan sanannu. Wannan aya tana suratul Hajj aya ta 28. Hakika a waɗannan kwanakin Allah ya yi umarni da yawan tasbihi, kuma tasbihi baya da wahala. Ko? Kullum ana karanta hadisi, kalimatani khafifatani alal lisani habibatani ila Rahman thaqilatani fil mizan. Duk ba hadisi yara na karantawa ba? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amma wani sai a wayi gari rana ta fito ta faɗi bai kira sunan Allah ba. Banda dai cikin sallah ba abin da ya dame shi, amma yayi gibawa ne, ai wani suna cin gwamnati, kai kuma kana cin gulma, ka lalace. Ai wani kasuwa tana ja, kai kuma shaidan yana janka. Ba haka karatu yake ba? Ai bai yiwuwa ka zauna kana gulman mutane, kana cin mutuncin mutane, kuma kai mutunci a wurin Allah. A'a, in dai kai mutumin banza ne, da Hausa nake faɗi wai na gani, in dai kai mutumin banza ne mai zagin mutane, malam baka mutunci wurin Allah. Ana ganewa? Allah baya son mai zagin mutane, mai cin mutuncin mutane. Kuma a wannan zamanin abin ya zama sana'a. Yanzu fa ba abin da mutane suka fi gaggawansa irin a ga aibin wane ya bayyana, tsaraicin wane ya bayyana, maimakon a ruga a rufe mashi da wuri, malam sai a yi rige-rige, waye ya fara ɗorawa a shafinsa, update, update. Wasu kuma suna cewa menene kanun labarai, banda update akwai wani abu da suke cewa news, wane ne news? Breaking news. Da update da breaking news. Wallahi duk mutumin da yake ɗauko aibin al'umma yana update, yana breaking news, wallahi sai Allah ya tozarta shi har cikin gidansa, sai ya wulaƙanta. Wallahi ai hadisi ne haka annabi ya faɗa. Duk mutumin da yake bibiya al'aurar ƴan uwansa don ya tozarta su, Allah bai ƙyale shi sai ya tozarta shi a cikin gidansa. In za ka bari ka bari, in ko ba za ka bari ba ka ci gaba. Wai update, an samu wata fitsararra aikin ta kenan, update kullum na aibin mutane, breaking news kullum aibin mutane. Hairan nan ita ma sai gana ta breaking news, sai gana ta update. Aballahu illa an yafdahaha, Allah ya ƙi sai da ya wulaƙanta ta yadda take wulaƙanta mutane. Idan ko aikin ka rufa asirin mutane, manzon mu annabi Muhammad ya ce man satara musliman, wanda ya rufa wa musulmi asiri, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Allah zai rufa mai asiri nan duniya, ya taka tobara Allah ya hana gani. A je lahira Allah ya kira shi gefe ya ce ka san ka mun kaza, eh rana kaza ka dan bulla wuri kaza da ban aike ka ba, eh rana kaza ma kaza ka tabo nin na san ce to yi nan wurin je kana yafe ma ba mai ji. Sai ka zaɓi wanda kake so Allah ya maka, ya tozarta ka gaban iyalinka, kowa ya ganka ko ya ɗaga ma. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin falala waɗannan kwanaki 10, falala ta uku, anna fiha yawmu Arafa, akwai ranar Arafa. Ranar Arafa ita ce ranar 9 ga wata wanda ake ibada kala biyu mabambanta. Waɗanda suke wurin aikin haji za su yi tsayuwa Arafa, shine ibadarsu. Waɗanda suke gida ba sa wajen aikin haji za su yi azumi. Wannan a taƙaice, ai mun gane ko? Kuma ita wannan rana Arfa guda ɗaya ce. Ko da kai ka ce ba ruwanka da sarkin musulmi, kun san akwai wasu da da'awan malinta, wai malinta suke, wai sai malami ya ce maka wai shi ba ruwan shi da sarkin musulmi, ya ta kumfan baki yana ihu yana sakarci yana shirme. Har Saudiya a ce an yi kaza, wai mu ce maka wai yau ba Arfa ba ne. Akwai Arfa a gidanku ne? Akwai Arfa a garinku? Su Allah ya ba Arfa. Malam, tun da kaga Allah ya ware su ya danka musu ƙasar, ya danka musu arfan, Kai in za ka yi haƙuri ka bi ka bi, in ba za ka bi ba kai dai ba mai binka. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka a wannan kwanaki 10 akwai ranar Arafa, wanda a ciki ake ainihin wato shine rukuni mafi girma cikin rukunin aikin hajji. Shi ma dai ga hadisi na Annabi ya ce alhajju Arafa. Wato ina takaitawa ne saboda na san gaba lokaci zai harare mu. Na huɗu, falala ta huɗu, annafiya siyamu yawmu Arafa. Duk a kwana 10 nan akwai azumin ranar Arfa. Ranar Arfa din falala ce mai zaman kanta, azumin ranar Arfa kuma wata falala ce mai zaman kanta. Mun gane bambancin? Abu na ainihin huɗu kenan. Yawwa, siyamu yawmu Arafa, azumin ranar Arfa wanda ake gafarta zunubin shekara 2. Allah ka ba da iko a yi. Falala ta biyar, anna fiha alhajj. A kwanaki 10 nan ne ake yin aikin hajji. Ana ganewa? A kwanaki 10 nan ake ziyarar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda ya samu ainihin ikon zuwa. To kaji, Allah ka ba mu ikon zuwa. Ai akwai bakin ciki a rayuwa a ce baka je aikin hajji ba, ba haka aka so ba. Kwarai kuwa, manzon mu Annabi Muhammad ya ce alhajjul mabrur, kubutaccen hajji, kai hajji lafiyayye bai da wani sakamako sai aljanna. Allah ka sa ainihin mu samu. Daga ciki falala ta shida, salatul Eid. A cikin kwana 10 nan ne ake samun sallar Idi, sunna ce mai ƙarfi. Ana ganewa? A cikin kwana 10, yana cikin falalan kwana 10. Falala ta bakwai, anna fiha yawmun nahar. A wannan kwanaki 10 ne ake samun rana ta annahar, rana ta me? Ta suka, ranar da ake layya, ake soke raƙumi na hadaya, ainihin da ainihin dabbobi da ake yi. Allah ta'ala yana cewa inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ko Allah ya ce mahallu shahid fasalli li rabbika wanhar, kai ka ainihin sallah ka gode Ubangijinka sannan kai suka. To kaji manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna a'zamal ayyam, mafi girman kwanaki a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine yawmun nahar din, ranan da ake ainihin suka din. Falala ta takwas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahida laha bi annaha afdalu ayyamid dunya. Annabi da kansa ya ba da shaida wannan kwanaki su ne mafiya kyawun kwanakin duniya gaba ɗaya. Kaga wannan falala ce. To don haka ƴan uwa kun ga sai mu yi me? Mu yi gaggawa, kowa ya shirya cewa za mu yi abin kirki a wayannan kwanaki. To Allah ya taimake mu. Daga ƙarshe ƴan uwa, kowa cikinmu burin sa a ce ya tafi aikin hajji. Haka ne? Ko akwai wanda baya so? Eh? To, wanda baya so a cire shi ya huta. Ba wanda baya burin ya je aikin hajji, domin wata baiwa ce da Allah ta'ala yake wa bayi. Ana ganewa? Wata baiwa ce Allah yake wa bayi. Tun ina ɗan shekara 18, kullum sai na ɗauka zan je aikin haji. Ana ganewa? Duk shekara idan ta zo sai in ga ban je ba. Daga lokacin sai in haƙura, sai in sake sa sabuwar niyya. An lura? Idan ban cire rai sai na ga an yi Arafa, gani nake yi da ni za a yi. Duk shekara gani nake da ni za a yi. Saboda ka kyautata wa Allah mai zato, zai kawo maka ta inda kake zato da ma inda baka tsammani. Bara irin wannan lokacin aka ɗauko kujeran aikin haji guda biyu aka bani. Wata ɗaliba cikin ɗalibanmu da muke karatu, Allah ya saka mata da alkhairi. Aka ce in kawo passport, na ce ina da shi kuwa. Na kawo. Aka ce ɗayan fa ya za ka yi da ita? Na ce to ga wanda muke koyarwa tare, ai in dai an amince in bashi kawai mu tafi tare, tare muke koyarwa ai. Aka ce to duk ku kawo. Da aka je aka yi wata tirka-tirka kawai, ko da za a dawo sai gashi an cire sunana ni. Wanda na ɗauki ɗaya kujerar na bashi kuma shi nashi sunan ya fito. Sai na ce mushi to malam ka je kai Allah ya kira.
Ni ina sa rai sai baɗi. Zan sake sa rai sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ba zan cire rai ba. To kamar yadda kuka sani, a wannan jiha ta Kebbi, jiha mai albarka, a wannan jiha Allah ta'ala ya kaddara man zan tafi aikin hajji. Dalilin Her Excellency Hajiya Zainab Nasare, matar gwamnan wannan jiha, ina mata addu'a ta musamman, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah kuma ya ƙara ma rayuwarta albarka. Babu ko shakka ɗaya ne daga cikin abubuwan da na daɗe ina buri, to sai Allah ya kawo cikan wannan buri ta hannunta. Don haka wannan aikin hajjin da za ni, to Allah ta'ala shi ne ya bani ikon zuwa, amma ta hanyar ta ne, ita ce ta ba da wannan kujera. Na san nan duk masoyana ne, da fatan za ku taya ni mata addu'a. Allah ya saka mata da alkhairi. Tun yanzu ina mata addu'a, kuma a can ba zan gushe ba ina mata addu'a. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarta albarka. Mai girma gwamna, tsakaninmu da shi sai fatan alkhairi. Kuma ni dai kamar da nake ce mai khadimul umma, eh haka nake ce masa. Idan nan kake zaune baka san ana yin abin da ya dace ba, sai ka je wani wuri ka gan shi a bushe, zaka dawo ka ce alhamdulillah. Ka je kuma ka zagaya ka gani, qul siru fil ardi. Jama'a muna ganewa? Babu abin da yafi bani sha'awa da mai girma gwamnan wannan jiha, Comrade His Excellency Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, abin da yafi bani sha'awa da shi, mai da addini a matsayin priority. A wurinsa babu abin da yafi addini. Kuma ko khalifanci ake yi, addini shine gaba. Kwanan baya kamar yadda na taɓa faɗin wannan, duk na san kun ji. Ina mamakin musulmi ya soki cewa wai ana gyara masallatai. To in ba a gyara masallatai, me za a gyara? Don Allah ka faɗi ne za a gyara. Don haka masallaci, duk wanda ya gyara masallaci, babu wanda ya kai shi yin abin da ya dace. Kuma garin an gyara ko ina. Abin da muke cewa shine masu mulki suna yin daidai, suna yin kuskure. An fahimta ai? Amma in za ka yi mutum adalci, ka auna daidansa, ka auna kuskurensa. Jama'a muna gane wannan? Muna roƙon Allah ta'ala, mai girma gwamna, Allah ya riƙo da hannunsa zuwa ga aikata daidai. Allah ta'ala ya tsare shi daga zamewa. Ku zama masu yi wa shugabanninku addu'a alkhairi. Wannan zafin kai wallahi da mun yi shi. Ka zo kai ta tsine wa shugaba, wannan ba daidai ba ne wallahi, ya saba wa manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Wallahi jama'a, ba daidai ba ne. Kai wa shugaba addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon yin abin da yake na alkhairi. Dukkan mu nan kowa yana da niyya da burin zuwa aikin hajji. Ina mana addu'a gaba ɗaya, idan bana ba a samu zuwa ba, shekara mai zuwa Allah ka sa mu je gaba ɗaya. Na faji amin ɗin nan ƙasa ƙasa. Shekara mai zuwa Allah ka sa gaba ɗayan mu za mu tafi aikin hajji. Allah ka sa mu je mu da iyalanmu. Ka kyautata wa Allah zato, zai kawo ma ta hanyar da kake zato da hanyar da baka tsammani. Al'amarin Allah ya wuce da haka. Idan ka ga waɗanda suke zuwa aikin hajjin, wani ka san ba abin da ya fi ka illa kawai kiran Allah ne. Eh? Da ka ga wani ka san cewa kawai dai wannan Allah ne ya kira shi. Ashe kenan Allah ne yake me? Sai ka yi masa murna, kai ma ka roƙi Allah ya me? Ya kira ka. Jama'a muna gane wannan? Yawwa. So da haka mu dai ire-iren mu, duk wanda ya yi mana aikin alkhairi, wallahi sai mun masa addu'a ta alkhairi. Mu haka muke yi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan haka. Eh, idan ma yi mana abin da ba daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon mashi addu'a shari'a. To ƴan uwa, daga cikin abubuwan da ake a wayannan kwanaki 10, kamar yadda muka sani, akwai layya. Ana ganewa ko? Wanda ibada ce da ake yi ga wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, sai ya yi layya nan gida. Allah ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ibadan layyan ba magana ake ta ƙatar rago ƙaramin, a'a, za ka yi ne domin Allah ne ya umarni a yi. Wannan kenan. Don haka daga cikin abubuwan da ake yi na biyu akwai yawan kabarbari. Bayan layya akwai yawan kabarbari.
Su kuma kabarbarin nan sun kasu gida biyu: akwai at-takbirul mutlaq, akwai at-takbir al-muqayyad. Wato kabbara wadda ake yi sake tana farawa tun daga ranar farko na Zulhijja. Wannan mutum zai riƙa yin kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana shiga watan ainihin Zulhijja a ta yi a kasuwanni maimakon gulma. Eh, an lura? Wato na tsani gulma mala, na tsani magulmaci, kuma na yi baƙin ciki da gulma ta taso daga hannun mata ta dawo hannun maza. Abin yana min baƙin ciki don na san girma ya faɗi. Kaga mutum babba, kai wani ma haɗa gemu, amma bai daina gulma ba. Allah ya sa a daina. A to ina amfanin gulma? Da an ce ma wannan magulmaci ne sai ga mutuncin shi ya zubi. A to tunda ya zama magulmaci ya za a yi mutunci? Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan kabbara kenan da take sake, ana yi a kasuwanni, ana yi a kan layi, ko ina aka zauna. Sai kuma kabbara mai kaidi, ita ce wanda ake bayan sallolin farilla tun daga ainihin ranar Idi, musamman idan aka sallar farilla cikin jam'i, sai a ci gaba da faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Abubuwan suna da yawa, kusan na tsuke su ne saboda na san yanayin lokaci zai harare mu. Abubuwan da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya. Abubuwan da muka faɗa a kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin gafarta mana. Malaminmu da zai zo, babanmu, mala ya ce baban shi ko? To babanmu, ba kai kaɗai ba, babanmu mu duka, da zai zo ya gabatar da ainihin ta'aliki, ya gyara abubuwan da aka ɓata, ya kuma tsawata inda ba a daidai ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin yi masa taufiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Allah ya saka da alkhairi da wannan gagarumin muhadara da aka gabatar. Allah ya sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka koyar da mu. Allah kuma ya saka maka da alkhairi wannan tafiya da za ka yi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kai ka lafiya, kuma Allah ya dawo da lafiya. Muna cikin karatu ake nuna mun cewa ake yin muna da ake ya shigo na kai da muna maka barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah kafin zuwan Sheikh Ishaq Bugari za mu kai shi babban malami, Fadilatu Sheikh Muhammad A. Balati Bi, Permanent Secretary na Ministry for Religious Affairs. Insha Allah ta'ala shi ne zai ta'aliki akan kuma za a ce kuna da minti 5. Haka sai a sa hikima da basira cikin minti 5, sai a yi ƙoƙari wannan karatu da malam ya yi sai a yi.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. بداية أكرمك الله أبو إسماعيل, Allah ya saka maka da alkhairi. Da yake ba lokaci kuma takaitaccen zarfi muke cikin shi, malam ya gabatar da maganganu da yawa, kuma alhamdulillah da yake malam Allah ya masa hikima ya takaita abubuwan, to sai na ga ya yi ƙoƙari sosai. Akwai abin da ake ce ma annotation ko kuma at-ta'liq, dama shi ne aka ce malam ya yi, kuma malam sai ya tashi, ni kuma sai aka jayo ni aka ce in ƙaraso ga watan. To akwai abin da Laraba suke cewa mukrahu akuka la yaqtu, dan kaga dan uwanka a fagen daga ba wani kwazo ba ne, dole ta kawo shi, kar ka ce wani abu ne akai. To gaskiya ni ma da yake darasin ya bani shawa kai tsaye na ɗan wasu abubuwa da za su kai kusan ƙwara 17 ko 18, amma dai lokaci ba zai bari ba, sai na ga in ƙara idafa da abin da malam ya ce, ƙila li ta ummul fa'ida ya ne alal jami. Alhamdulillah, malam ya yi maganganu kan abin da ya shafi ranaku kusan in ce 10 na farko na Zulhijja. Na karanci kisa ta wani shehin malami daga cikin salaf yake mai suna Abu Thuman Nahdi.
Abin da yake faɗa, ya ce malamai na duniya salafun salih suna da salatu asharatin, suna da wasu goma goma guda uku, suna da goma goma guda uku a watannin Allah masu alfarma. Akwai goman ƙarshe na watan Ramadan, wayannan goma goma ne masu daraja ƙwarin gaske wurin malamai. Allah maɗaukin sarki ya yi magana su, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana su. Sannan akwai wayan goma na farko na Zulhijja. Wayan goma na farko na Zulhijja, na karanci wani kissa da Imam Al-Albani ya kawo, ya ce duk wanda Allah bai ba damar tafiya aikin hajji ba, to ga garabasa Ubangiji ya bashi. Sheikh Malami Albani ya ce a daidai wannan lokaci da muke ciki, Allah ninninka lada ma yake yi ta sallar jam'i in ka zo. Fassalawatu mu'akkidatun fi darajat. Su ma sallolin da muke gani muna yi cikin jam'i, Allah na kakkara lada a cikin waɗannan kwanaki masu daraja. Yace fannawafil hakada, su ma nafilfili idan za ka yi cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe suna da nasu daraja mai ɗimbin yawan gaske. Bayan wannan ya ce akwai sada zumunta ciki, Allah maɗaukin sarki na sa albarka ƙwarai. Gangaram ya ce shine karatun Qur'ani. To a cikin wannan nake so in ja kunne mu da muke Birnin Kebbi yanzu zaune. An yi maganar muhadarar nan, an ta maganar muhadarar nan, amma ni ina kallon kamar kada ya alamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwazan. Mutane sun yi zaman su ba su fito akai da su ba. Abin da zai baka mamaki, duk lokacin da wata kadiya ta samu ta matsalar mushkila ta addini, sai ga mutane kowa fatawa yake yi. Malam na maganan su 'yan TikTok masu magana an samu update, an samu wane ne, an samu wane ne. Ni kuma abin da yake zuwa min a rayuwa, duniyar yau ta koma kowa fatawa yake yi, kowa fatawa yake yi, kowa abin da ya ji ya natsu a rayuwarsa shi yake tattaunawa a kansa. Wata rana ina tafiya a motan kasuwa, sai na ji wasu mutane suna tattaunawa, sai ya ce ai Allah maɗaukakin sarki ya halattar da, in ji shi, idan ka yi baƙo ka karrama shi da duk abin da ka ga dama. Sai wani ya ganganci ya ce har da matarka? Ya ce eh, in dai ka yadda har da matarka. Ku kalla, in dai ka yadda. Wannan babi yana ba mu matsala sosai, duk da ba babinsa ba ne. Za ga mutum sai ya ce ai idan za ka yi zina ma mace yadda babu laifi. Shekaran jiya na ji wani tattaunawa har aka zo aka same ni wannan kuma cewa wai don Allah yanzu ya za ni fassara, ya zanta mai da sai guda biyu. An ce algibatu ashaddu min az-zina, algibatu ashaddu min az-zina. Malam yana maganan gulma, ga maganar giba, duk maza suke yi. Wai da a zo a zauna a ci naman wani da mutum jehi ya zinarsa gajera ya wuce, me yafi sauƙi? Sai na ce ban gane ba. Sai na ya ɗore min da kai. Shi abin da ke zai tabbata min, annabi tun da ya ce giba ta fi zina tsanani, to yin zinan ya fi sassauci wurin shi da yin giba. Jama'a kuna fahimta abin da ke kallo? An hangara abin da nake nufi? To ire-iren waɗannan fatawa su ne mutane suka sami kansu ciki a yau. Mutum ya halatta ma gidansa abin da yake so, ya haramta ma gidansa abin da yake so. Idan aka zo wurin sallah ma, za ga wani baya zuwa sallar juma'a sai liman ya fara itadilu tarasu wala takhtalifu. Duk abin da aka faɗa na falala babu ruwan shi. Wani kuma maganar sallar asuba ba ruwan shi. To daga ciki dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar sallar jam'i ana yin ta, har ma ya ce zai ƙone gidajen wasu mutane idan ba su fito ba, to bile cikin wayannan kwanaki masu daraja. Sannan an samu daga cikin salaf suka ce ranaku su kuma 10 na farkon Muharram. An san Muharram ko? Wanne ne Muharram? A'a, ba ku malamai ba. A cikin masu sauraro, wane ne Muharram? Watan ɗaya ko? To wata ne mai alfarma shi ma karan kansa. Goman nan na farko suna ƙarewa, su kuma yancin suna faruwa, su kusa da juna suke. To abin da nake son mu gane shine karatun malam wasu fa'idoji ne yake da nima lokacin yayi ko? To ba zan ce komai ba kenan. Idan ka ɗauki wayannan ranaku guda 30 kenan ko? Goman farko, goman ƙarshe, goman farko. Idan ka haɗa su da azumin Ramadan, malamai suka ce su za su baka shekara ɗaya da rabi. Shekara ɗaya da rabi a lissafin daraja da kuma kima da an gane abin da ke nufi? To amma abin da yake da ban mamaki shine a rayuwa za ga musulmai kowa ittakada ilahahu maza Hawahu. Allah sai da cikin zuciyarsa abin da ya ga dama shi ke wa bauta, in ya ji yayi kalas, in bai ba shi kenan. To da yake dai lokaci ya riga yayi, abu na ƙarshe da ya kamata in rufe da shi shine mu ji tsoron Allah wurin abin da ya shafi sada zumuntanmu. Wannan khassa nake so in jawo hankalinmu. Wallahi wani abu ya bani mamaki da ya faru a kaina. Ya ta ƙarina da muka haɗa uba ɗaya da shi, in ya zo cikin gida ta ce baba wanga fa, na ce abu ki san shi ba, ubanmu ɗaya da shi. Ita tana binni, shi yana karkara, ba su san juna ba. Sai na ce to aiman ko lallai akwai rigima, ba ki san shi ba? Ta ce wallahi ba ta san shi ba, ubanmu ɗaya da shi. Kun ga sai tunan min da kissa Annabi Yusuf, ya ce kad ahsana bi is akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. Anan nake son in tabbata muku, duk wani mutumin da Allah ya baro daji da shi ya shigo gari da shi, wallahi ya masa ni'ima. Ka tausaya ma ƴan uwanka da suke daji. Wa bi qadri hadha kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na sha da marhaba.
Allah ya saka da alkhairi don ba mana sakatare
Wai.
Insha Allah ta'ala yanzu zan gabatar da imamin wannan masallaci na Juma'a kuma injiniya na musamman da ya shafi addini, Sheikh Imran Ibn Usman hafizahullah wa ra'ahu. Wa yatafaddal Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Ci gaba da taya mai girma advisor da addu'a. Akwai wani project da muke so ya fara na aurar da abin ga tazuran nan da suka yi yawa. Sai ga mutum ga tilawa amma da kaji ba sai ga akwai matsala. Mai girma advisor yana ƙoƙari insha Allah. Malam Yazidi shine mutum da farko da aka yi rajista. Amma dai ga wasu nan muna ta kallo, mun roki mai girma advisor a sa project na aurar da tazurai.
Auren dole ko auren gata?
A auren gata, ba na dole ba, auren gata. Eh. Ta akar wakala, tafaddal. Akar wakala. Taimaka ba. A zauna ma.
كذلك كنتم من قبل.
Kamar Allah alaina. Wannan project muna roƙon Allah ya sa ya dole. Allah ya sa a samu ko guda 20 kafin gwamnati ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وجعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا، لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وفصل كل شيء تفصيلا. وصلاة وسلاما على أعلى الخلق عند الله محمد بن عبد الله، أولئك الذين اقتدى بهداهم ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa huskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ba don komi ba sai domin zumunci na addini. Sheikh Mala Ibrahim Amin, sai dai mu ganin shi a Facebook ko a WhatsApp ko a Twitter ko a menene menene da sauransu, amma cikin iyawa Allah da ni'ima ta addini, gashi yau ya haɗa shi da mu da shi, muna gani muna musafaha da juna ido da ido. Wannan baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan ‘yan uwantaka ce ta addini. Da ya zo gobe kawai ya wuce, sai muka roƙi don Allah ya haƙuri ya saka muna karatu na alkhairi domin zumunci tsakanin mu da shi. Kuma ko ba komi, na tabbatar da yanzu zukatan ‘yan uwa, in ka dubi wurin nan malam, dukkaninsu matasa ne. Soyayya ce da ƙauna da ke tsakaninsu da masu addini ta sa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da aka kira sai ga kowa ya halatta, an cika wannan masallaci mai albarka sanadiyar wannan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mutunta ku da kuma mutunta addini. Kuma wannan markazin, kamar yadda kuka sani, mun kira shi Majalisar Salam. Duk wani malami na addini na ahli sunna wanda zai shigo garin Birnin Kebbi, kuna da dama ku zo ku kawo musu Malam Zubair, su Malam Usman Bena, shi Ya zo ya gabatar da darasi duk sanda yake so saboda Allah subhanahu wataala, domin ci gaban addinin musulunci. Saboda haka duk sanda aka gayyace ku, don Allah ku yi himma ku zo, domin in duk sanda muka samu dama ta baki na malamai ko 'yan gida ko wasu in za su iya gabatar da wani alkhairi ko wata kasida ko wata fikira da wani mutum ya rubuta a gida ko a daji ko wani daura da mutum yake son ya gabatar, ya zo ya sami jagororin wa'annan karance-karancen nan wannan majalisin, yana da damar ya zo ya gabatar duk abin da yake son ya gabatar na alkhairi, kuma za mu zo mu saurare shi mu masa addu'a ta alkhairi. Saboda haka shirye muke ga wannan majalisin tun sadda aka gabata, sai ba wani mutum guda da ya zo ya ce na son ya saka wani karatu wanda zai zamanto ya fa'idantar da al'umma wanda ba a ba shi dama ba. Saboda haka wannan wuri naku ne, nan ne santa ta ahli sunna na jihar Kebbi. Saboda haka wuri buɗe yake, duk wani wanda yake da wani abin da zai isar na sako ya zo, za a dibi lokacin da ya dace a bashi don yin isar da sako. Fatan mu ya za mu haskaka addini a wannan gari. Allah ya ƙara rufa asiri ya saka muku alkhairi. Malam, muna maka addu'a yadda ka zo ka ziyarce mu kuma za ka yi wannan tafiya ta aikin hajji, Allah ya sa ta zamanto sanadiyar samun gafara gare ka da mu da gwamnati gabaki ɗaya. Yadda muka haɗa huskokin muka yi wannan zumuncin, Allah ya daɗa wannan zumuncin har zuwa aljanna firdausul a'la. Duk wanda ya zo nan don wannan alkhairin, muna roƙo dukkanin buƙatar da yake da ita Allah ya biya masa ita. Dukkanin wani wanda yake da buƙata daga cikin mu nan ta alkhairi, ina roƙo Allah ya biya mana buƙatun baki ɗaya. Dama Sheikh Ishaq Mungadi shine aka ce zai gabatar da taliki bayan Malam Madu, to rashin bai iso kusa ba, ko muna son ya ce wani abu, ya ce zai je ya dawo. Alhamdulillah, gashi ya dawo. Sheikh, sai ka samu wasu kalmomi na alkhairi ko na minti 5 ka gabatar mana, ni da ma dai in gaisa da jama'a ne kamin iso ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka alkhairi.
To, kai musulmiya.
Allah ya saka da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina farawa da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, a maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan maraicen na 24 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam 1446, da muka samu bakuncin wannan babban malamin da ya zo ya gabatar da wannan nasiha da kuma lecture gare mu, Malam Ibrahim ko? Daga Ibrahim Amin. Na'am. A malam ne, ba ma malam ba, shek gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. A wannan ziyarar da ya kawo muna, Ubangiji Allah ya nuna masa ladarta a cikin midaninsa na ma'aunin lada, kuma ya zata sanadiyar shigansa aljanna. Kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi da kuma zuriya ta, Allah ya sa musu albarka. Mun ji yana da ɗaya mata huɗu da wajen ɗaya 40, 37. Duk Allah ya musu albarka. Duk Allah ya musu albarka. Mala Allah shi hore maka abin da ka ciyar da su gabaki ɗaya da abincin halaliya. Duk wanda suka halarta wurin nan, Allah ya musu albarka gabaki ɗaya. Da yake gaskiya lokaci ya tafi, ba wani taliki zan yi ba. Abinda dai kawai zan faɗi, lalle malam ya jawo hankalinmu game da wa'annan kwanukan guda 10 waɗanda muke fuskanta, wanda saura kaɗan mu shiga cikin wayannan kwanuka ɗin. Ya ambatan mana, ya kawo hadisi cewa su ne mafi falala cikin kwanukan duniya gabaki ɗaya. Ibn Taymiyya yana cewa in ana magana daruruwa, kamar yadda malam ya ambata cewa daruruwa 10 na ƙarshen Ramadana su ne mafi falala, saboda cikinsu adda Lailatul Qadari, kuma Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Saboda haka ana magana daruruwa daga faɗuwa rana zuwa fitowa alfijiri Ramadana, wa'annan daruruwa su ne suka fi falala cikin daruruwan duniya.
Amma ana magana yini daga hitowar rana zuwa faɗuwarta, to waɗannan yinunnukan guda 10 na farkon Zulhijja su ne suka fi falala, saboda cikinsu adda yinin Arafa. Shi ko yinin Arafa shine mafificin yini cikin kwanukan duniya gabaki ɗaya. A bisa ga wannan, malam ya ƙarfafa mu cewa mu mai da hankali a wajen ibada. Abubuwan da ya faɗi suna da yawa. Zan rufe da magana Allah Tabaraka wa ta'ala: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama almuhsinin." Duk wanda yayi ƙoƙari, yayi jihadi, ya aikin ibada a cikin lamarin Allah, Allah zai shiryar da shi, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Saboda haka abubuwan da malam dai ya kira mu, ya jawo mu, ya ja hankalin mu game da su, ya karantar da mu, ina kira gare mu mu riƙe, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da su, mu yi aiki da shawara ta malam. Allah ya saka da alkhairi. Sai Imrana, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka gayyato mu da shiya. Sauran samari suka halarta, Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Allah ya kai albarka gare mu gabaki ɗaya. Fatan mu samun haɗin kai. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka haɗa kawunan mu, kuma Allah ka tsarkake niyoyin mu, idan duk abin da muka yi muna yi saboda Allah. Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Ina takaita a nan. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Akram kallah, Allah ya saka da alkhairi. Ita can jawabi kenan da ta'aliki daga babban malami Sheikh Ishaq Mungadi hafizahullahu ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. An ce a kira Alaramma Siraj wanda gora ya rufe da addu'a. Akram kallah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه.